Kin fito?
Na fito.
Masha Allah. To dama akwai wata magana da nake so na faɗa miki.
Ina ji.
Wai a cikin waɗanda suke taimaka maki ɗin nan, me zai hana ki fidda ɗaya ya zama mijin aurenki ki aure shi kawai shi kenan?
Ba kenan. Zan yi tunani a kai.
To, masha Allah.
Na yi tunani, zan baka amsa koma menene.
To yayi daidai.
Na gama nazarin zan sanar da kai. Ni bari fita.
Na lafiya. Samira. Goma. Na daɗe yana ɗan jira a nan, wato abin da yake faruwa. Mun tattauna, mun daɗe jiya muna tattauna da mahaifiyarki. Kai, na ji daɗin maganganun da ta faɗa. Ina nan kina riƙe da gida. Bana nan kina riƙe da gida. Wannan shine karamci abin da ake so ya take. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, Allah ya baki albarka. Ke ci gaba da riƙe gida ko ina nan ko ba na nan.
To ai ba a yi wa kai ne.
Masha Allah.
Ba wani abu bane.
Masha Allah.
Shikenan?
Shikenan.
To.
Allah ya kiyaye.
Au. Sai na dawo.
Ga ake yi.
Hello? Ya kamata ka sanar da yarinyar nan cewa malam fa mahaifina ne, kamar yadda yake mahaifi a gare ta. Don haka wallahi tallahi sai na yi fito na fito da yarinyar nan domin gano inda ta kai mahaifina.
Bara na faɗa babu babu ko shakka babu Allah da manzansa suna yin fushi da ke. Kin zama cikakkiyar karuwar gida. Kuma da haihuwarki wallahi gara barinki. Kina tunanin akwai abin da zaki gaya min ne? Wallahi bana ƙaunar ganinki duniya da lahira, bana son ganinki. Allah wadarar rayuwarki. Tunda kin biye wa son zuciyarki, kin sa iyayenki kuka. Tir da ke wallahi. Wallahi da kukanki da kukan kare, wallahi gwamma kukan kare akan kukanki, dan yafi kukanki daraja. Kuma yafi kukanki daɗin ji ma.
A'a. Ya za ka taɓa min mayafi? Bayan ka san haramun ne namiji ya taɓa matar da ba muharramarsa ba. Ina so zan shiga gida.
Na biyo ki ne. Mu je duk inda kike so mu je, kuma zan sai miki duk abin da kike buƙata. In kuma ba haka ba, zan ɗauki kuɗin in baki hannu da hannu. Ki je ki sayi wa ranki abin da kike so.
Abin da iyayena suka yi min, komai ƙanƙantarsa, ya wadatar da ni. Saboda haka bana buƙatar komai daga gare ka. Kaga, akan hanya muke, ni zan wuce gida.
Na tabbata ba za ki taɓa samun sauƙin rayuwa ba, saboda baki sama ma iyayenki sauƙin rayuwa ba. Kin saka su kuka a lokacin da ya kamata ki sama musu farin ciki, sannan kin hana su yin bacci a lokacin da ya kamata ki bar su su yi bacci.
Ina zan ga haske in ta bibiyarsa komai nisansa.
Ke da ganin haske har abada sai dai ki ga duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace.
Ai ba uku kika shiga ba, dubu kika shiga. Wallahi na tabbata ke da samun nasara har abada. Ina tabbatar miki da cewa a cikinsa zaki dawwama har abada. Saboda kin sa rayuwar iyayenki a cikin duhu. Kar ki manta mahaifiyarki ta mutu saboda baƙin cikin da kika sa ta. Haka zalika mahaifinki ya gudu saboda baƙin cikin da kika sa su. Me za a yi da mai hali irin naki? Ba uku kika shiga ba, dubu kika shiga, kika lalace. Goma kika shiga ba uku ba.
Na shiga uku Allah. To kin ji abin da yake faruwa. Malam mahaifina ne. Sannan kuma Hajiya da ta rasu mahaifiyata ce.
Biri yayi kama da mutum. To yaya abin yake?
Gaskiya magana ne mai tsayi. Ki bari in muka samu lokaci muka zauna, ma yi magana kan.
Shikenan.
Sannu ko?
Sannu, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Amma ban gane ka ba.
Wato, ni ɗan saƙo ne.
Sorry man, na ma manta muna tare da kai. Saboda kawai wannan al'amuran na malamin nan ne ya shiga mun cikin kaina. Gani ɗaya da na yau malamin nan da ya zo nan wajena. Tun daga wannan ranar na gaya ma gaba ɗaya wani sai da kayan shaye-shaye da wani kayan maye gaba ɗaya ya fita daga raina. Kuma Allah ya shirye ni na daina. Darajar ma'aiki. Na gode. Kuma yanzu nan da nake gaya ma ko darajar ma'aiki duk inda malam yake sai na neme shi. Saboda malamin nan gaskiya da Allah ya nuna min malamin nan, da Allah kuma ya kawo min malamin nan fada ta. To fitin da ya bace akwai wani abu a ƙasa. Dole in je in neme shi. Don haka yanzu babu wata wata ma da za mu tashi da za mu zauna kai biyu. Kawai mu sa ta mu je ko za Allah zai haɗa mu da malam. Dama ke nake nema ruwa a jallo. Ina malam yake? Tambaye ki nake ina malam yake? An ce min ke yar gidan malam ce ko ba ke bace? Dan Allah ki gaya min inda malam yake. To malam nake nema ba dan komai ba.
Haɗuwata da malam ina ganin shi zai zama sanadiyar shiryata. Dan Allah ki gaya min inda malam yake. Ke gidan malam, ina bin ki da lallami da lumana, ki gaya min inda malam yake mana. Wai tambaya ku yake yi, ina malam yake ne? Kaga sun yi banza da ni, sun yi shiru, sun ƙyale ni. Ya ake ciki ne?
Lokacin da muka haɗu da kai, da ka nuna kana sona, sai na ce ka je ka nemi izinin zuwa zance a gurin iyayena. An yi haka?
Tabbas an yi haka.
Abin da nake so da kai, idan ba aure za ka yi yanzu ba, kada ka ɓata min lokaci. Haka kuma ni ma ba na so na ɓata maka lokaci. Na ga tunani kake. Idan ka gama tunanin, ka nemi ni a duk inda nake.
Firdausi, zuciyata ta amince za mu yi aure da ni da ke. Ina fatan zuciyarki za ta amince ta karɓi soyayyata.
To ka turo iyayenka. Na gode. Alhamdulillah. Yau dai an yi baikonmu da ni da kai. Na gode wa Allah da ya tsare mu, ba mu aikata komai ba kafin baikonmu.
Kin ga yanzu lokaci yayi da ya kamata mu yi amfani da damanmu mu aikata abin da ya kamata mu aikata. Tunda akwai baiko a tsakanina da ke. Kin ga tsakanina da ke babu gate, za mu iya aikata duk abin da zuciyarmu ta raya mana.
Haba masoyina, gaggawar me kake yi? Ka jira a tara mutane a ɗaura mana aure. Su shaida kai mijina ne, ni matarka ce. Ta nan ne za mu ji daɗin aikata dukkan abin da muke so.
Ai abin da nake so ki fahimta, shi fa baiko tamkar aure yake a tsakanin saurayi da budurwa. Me zai hana mu je mu yi abin da muka ga dama, abin da zuciyarmu take so, domin mu biya zuciyoyinmu bukatunsu? Ba ni da wani buri a duniya illa na biya zuciyata buƙatar abin da take so.
To, na gane inda ka dosa.
Ba haka ba ne. Baki fahimce ni ba ne.
Kaga, dakata, bana son jin komai daga gare ka. Idan har sai ka yi lalata da ni kafin aurenmu, ni sai na haƙura da soyayyar. Duk sanda nake maka sai na haƙura da kai.
Baki fahimce ni ba. Ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, mun samu dama da ni da ke wanda zuciyoyinmu za mu biya musu buƙata, mu aiwatar da abin da muke buƙata.
To me kake nufi in ba haka ba?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi na aje dukkanin wasu buƙatuna a kanki har sai mun yi aure. Ki yafe min abin da na yi miki.
Dakata. Bana buƙatar hannunka ya taɓa fuskata. Domin har yanzu ni ba muharramarka ba ce. Ko da hawayen ruwan wuta ne za su dinga sauka a fuskata. Ba zan yadda hannunka ya taɓa fuskata ba.
Ki yafe min abin da na yi miki.
Naji, na yafe maka. Amma in ya ku kai mutumin kirki ne? Akwai alaman tambaya a kanka.